الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 10 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 30 ga watan Septemba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 23 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab على ضوء السنة والكتاب، تشخيص الداء ووصف الدواء، wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A bayan da malam ya mana bayani a ƙarƙashin al-mabahas al-awwal dangane da asbabul irhab da awaqibul irhab, abubuwan da ke sabbaba ta'addanci da kuma abin da ke biyowa baya idan wannan ta'addancin ya faru, sai ya ce al-mabhath al-awwal, asbabul irhab. Dama mala ya ce akwai gaba-gaba da zai biya tattauna mana bayanai na abubuwan da ke sababar da ta'addanci ko? To sai ce asbabul irhab, abubuwan da ke sabbaba shi. Inna qadiyatul irhab allati ahammat alam. Kun ga qadiyya ko mas'ala na ta'addanci wacce a yau ta zama ita ce abin da ta sha kan duniya, ya zama duk abin da wata ƙasa ko nahiya ko yanki za su tattauna sai an maganan ta'addanci, ya zama shine ƙadiyya mafi mahimmanci da tsada a wajen duniya da shugabanni. Wa shagalati siyasa, kuma ta shagaltar da siyasan duniya baki ɗaya. Wa nabbahatil qada, kuma shugabanni suka faɗaku, suka shiga taitayinsu dangane da asbab da abubuwan da ke kaiwa su haifar da wannan ta'addanci. Wa harrakat ahlal islam, kuma wannan ta'addancin ya girgiza musulunci da musulmi a ko'ina a duniya. Duk inda musulmi ya shiga ana mai kallon ɗan ta'adda, ya zama abin zargi, ya zama abin tsokana, ya zama abin zolaya, ana zinɗin shi saboda wannan al'amari na ta'addanci. Wa ashabul fikri wal aqlam, aka waye gari al'amarin waɗanda suke da zurfin tunani da nazari da hangen nesa na musulmi da gwanaye wajen rubutu da suka rubuta manya-manya da ƙanana da 'yan matsakaitan littattafai, ya zama an motsa himmansu dangane da tsawatarwa da tsoratarwa da nisantar da al'umma shiga cikin wannan al'amari. Lam takun fi ma'azilin an asbab war rawa'id. Kun ga waɗannan abubuwa, to ba zai yiwu a ce babu abin da suka sabbaba ba, warrawafid, da ababen da suka jagorance shi, allati tush'iluha, wanda waɗannan abubuwan suke kunna wannan wutan ta'addancin, wato miyaha, kuma suke haɓaka, sun kunna, sun haɓaka, sun iza, sun rura shi. Kun gano wannan? Dole akwai abin da ke haifar da shi. Ba haka siddan ba, ba haka kawai ba, ba haka banza ta kai zo mu kasuwa ba. Akwai wani abu. Me ya kunna wutan ta'addancin? Sannan me ke haɓaka shi? Wa inna min hikimatil qada'i alaiha wa munahadatiha, kuma hikiman kau da ta'addanci da ganin bayan ta'addancin da rushe shi, Shine istijla'u bawa'ithuha, shine jawo abin da ke haifar da ta'addancin. A waye gari hikiman gamawa da shi da rushe shi kuma ya yi wahala, saboda akwai mai istijla a bawa'ithihi, abin da ke tada shi ya jawo cin al'umma yana nan. Sai an gama da wancan sababin sannan maganin shi zai faru. Kun ga abin da nake ta gaya ma hukumomi tintin, ina jawo hankali da faɗakar da shugabanni sai su ci. In aka je duk aka harbe waɗannan 'yan ta'addan, waɗannan da ke tada ƙayan baya, waɗannan da ke abin da bai kamata ba, shin abin da ke jawo ta'addancin ya haɓaka shi, ya rene shi, ya girmama shi, an yi maganin shi ko yana nan? In yana nan, an yi baya ba zani a yi. Wal wuqufu ala asbabihi, kuma shin an tsaya an gano abin da ya sabbaba shi, an yi maganin abin da ya sabbaba shi, ko kuwa kawai saman wutan da hayakin ne ake watsa ma ruwan? Wa inna min akhtari tilkal bawa'ith, malai ce daga cikin mafiya haɗurra na abin da ke haifar ya tada ya haɓaka ya rura al'amarin ta'addanci mayali, su ne waɗannan bayanai da ke tafe, wanda malam zai bi ɗaya bayan ɗaya ya lissafo, ya tsaro, ya zayyano, ya karkaso, ya mana cikakkun bayanai a kansu. Awwalan, na farko, aljahalu bil kitabi was sunna wa ihmali maqasid shari'a. Yana daga abin da ke haifar da ta'addanci jahiltan Alkur'ani da sunna da kuma sakaci da ya watsi da kunnun uwar shegu dangane da manufofin shari'ar Musulunci. A yau da yawa daga cikin waɗanda suka jahilci Alkur'ani da sunna, wai ɗauka suke manufofinsu da ra'ayoyinsu da soye-soyen zuciyarsu su ne da shari'a. Da yawan mutane ba za ka fahimci wannan ba sai tattauna ya haɗa ka da mutum ko hudda ya haɗa ku, sai gane ba da shari'a ke gaban shi ba. Me ke gaban shi? Ra'ayi, nazari, shu'uri, a hawa irin nashi. Wannan su ne da shari'a. In ba a samar da su ba, to babu da shari'a. To wannan yana haifar da ta'addanci, domin idan waɗancan manufofi nashi ba su tabbata ba, to ka shirya faruwan ta'addanci a kusa ko a nesa. Mala ya ce innal jahala bil kitabi was sunna, kun ga jahiltan alkitabu was sunna wa maqasid shari'a, da kuma jahiltan manufofin shari'a, wa bi ahkami takfiri wa qawaidihi, da jahiltan hukunce-hukunce da ƙa'idoji na kafirtawa da tsare-tsare da abubuwan da ke da alaƙa da wannan, wa kalamu salafi fi zalika, da kuma maganganun da salaf suka yi akan wannan matsala, to yana daga abin da ke haifar da ta'addanci. Mutum ya jahilci Alkur'ani, ya jahilci hadisan Annabi, bai ma san darajansu da matsayinsu ba, bai koye su inda ya kamata da fassarar malaman farko da suka yi masu ba, bai san manufofin shari'a a rayuwa da addini ba, sannan bai san hukunce-hukuncen kafirtawa da ƙa'idojin takfiri ba, sannan bai san zantuttukan magabata akan waɗannan abubuwan ba baki ɗaya. Huwa sababin ra'isi, malai ce wannan shine sababi da ke jagoranci lilwuqu'i fi mazaliki takfiri wal irhab, shine wanda ke sanya zamiya da talalabuwa da santsi da zai ja mutane zuwa ga kafirtarwa da kuma ta'addanci akan waɗanda aka kafirtar. Domin duk wanda zai je kashe wata al'umma, ya lalata dukiyansu, ya saka rayuwar cikin haɗari, ba zai wannan ba sai ya kafirta su tukuna. Ai duk sun kafirta, ai duk sun zama arna, ai duk sun yi kaza, sai ya ɗibo hukunce hukuncen kafirai sai ya ɗibga musu. To wane ne kuma zai zartar da abin? Shine alkali, shine mai ƙara, shi ke da gidan yari, shi ke hukunci, shi kenan sai je sai yi. An gane? Sawa'an a kana zalika jahalan mutbiqan inda ba'dhum, a wasu daga cikinsu zai iya yiwuwa jahilci ne tsura, sundukin jahili ne wanda ya taɗabiƙi kan mutum wani kan wani, jahili ne putuk. In ka zauna da shi gaba da baya da ƙiƙi ne, jahili bai san komai ba.
Amma kuma zai ce ga abin da ya kamata a gudanar da addini da rayuwar al'umma. Wannan yana haifar da ta'addanci idan irin waɗannan jahilai ya zama sun wuce gaban addini da malaman addini. Au juz'iyyan, ko ya zama wani ɓangare yana da ɗan masaniya a wani ɓangare na rayuwa da addini, amma wani ɓangare kuma shi duɗin yake cikin duhu, bai sani ba. Raji'an ila ta'awil, za ga duk abin da ya zo yana ƙoƙarin tawilin shi da ra'ayin shi da son zuciyan shi, wajtihadin, da ƙoƙarin ijtihadi na nazari wanda yake gurɓata da jahilci, liman lam takmul ahaliyatahu, liman lam takmula ahaliyatihi, ga wanda ahaliya na ijtihadi irin wannan bata cika mashi ba. Kawai malami ne da ya iya tada baki, zai tsaya gaban yan uwan shi jahilai da ya dan fisa hasken riga na ilimi, zai jawabi, sai ya ɗauka shi ɗin nan ya isa ya kutsa cikin komi ya magana a kan shi. Daga samun irin waɗannan a cikin al'umma, to kai tsaye al'amarin ta'addanci, to sai abin da aka ji ko abin da aka gani. Wa illa falo kamulat ahaliyatul ijtihadi indahu. Mala ya ce da a ce cancanta na al'amarin ijtihadi ya cika a wajen irin wannan mutumi tsab, lama aqdama ala al-ijtirami wal qatl, ai da bai kutsa cikin wannan laifuffuka na lalata dukiyar mutane da lalata lafiyansu da raunata su da karkashe da yawa daga cikinsu da kuma gurɓata rayuwarsu ta hanyar fasikanci da iyalansu ba. Wahal asabal muslimin ba'da sahaba ma asabahum illa bi ihmalihim kasiran aw qalilan min alqawaid ash-shar'iyya. Mala ya ce abin da ya samu musulmi bayan gushewan sahabbai na abubuwan takaici da ya same su na waɗannan musibobi, na waɗannan bala'o'i, bai fa same su ba sai bayan da suka yi sakaci a kan da yawa daga ababe masu yawa ko kaɗan daga cikin al'amuran shari'a, wa nisyanihim hazzan mimma zukiru bihi, da yin watsi da abubuwa da yawa da ake masu wa'azi da faɗakar da su a kai, da suka yi sakaci da wancan, to shine sai wannan musibar sai ta darka su, suka shiga tsaka mai wuya, suka shiga yanayi mara daɗi, suka tsinci kansu a halin da suka shiga. Aka waye gari babu ilimin, babu tunanin, babu tsari, ba komi, kawai shikenan sai suka shiga cikin harkar rayuwa. Jiyan da al'umma yau suka shiga kan cikin musiba da bala'i. Allahu azza wa jalla ya ƙolo fi sha'anin nasara, alhali ga Allah maɗaukin sarki yana magana dangane da al'amarin nasara, ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, har ma da waɗanda ke cewa su kiristoci ne, akhadna mithaqahum, mun yi alkawari da su akan tsare-tsaren bin dokokin Allah, fanasu hazzan mimma dhukiru bihi, sai suka yi watsi da wa'azin da aka yi masu. Fa'agaraina bainahum al'adawa, sai muka cinno gaba da ƙiyayya tsakaninsu, wal baghdha, da ƙin juna, ila yawmil qiyama, har zuwa ran tashin alkiyama. Daga ran da aka yi muku wa'azi kuka zubar ku, aka yi muku nasiha kuka take ku, to Allah zai muku igra, shine zai cinno me ƙiyayya da gaba a cikinku. Wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, kuma da sannu duk taɓar gazan da suka yi ko sai Allah maɗaukin sarki ya ba su labarin ta ranar kiyama. Mun gano wannan? Ku kalla da kyau, ko ku ne kuke zaune kuke raye, an muku faɗakarwa, an muku nasiha, an jawo hankalinku da Alkur'an da suna koyo ko, to next abin da Allah zai muku shine al-igra bil adawa wal baghdha. Za ku shiga musiba ba ƴar ƙarama ba. Sakamakon me? Sakamakon wannan bala'in. Shi yasa duk mai hankali da tunani da saiti da kan gado da sanin ya kamata ko ya shiga tetayin shi akan waɗannan abubuwan. Duk wanda ya san ya kamata. Wannan ita ce aya ta 14 cikin Suratul Ma'ida. Faman kana la yadri kaifa yufassiru alquran. Jama'a, duk mutumin da bai da ilimi, bai goge ya ƙware da yadda zai fassara Alkur'ani ba, Wala yumayyiza sahiha sunna min da'ifiha, kuma bai iya tacewa da tantance ya ware sunna da ta inganta da wacce bata inganta ba. Aw yuqaddima ala sarihi sunna qawlan hizbihi, ko kuma yuqaddimu ala sarihi sunna, ina ƙoƙarin gabatar da sunna ta zo ƙarara, ƙaula hizbihi, maganar ƙungiyar shi ko shugaban ƙungiyar shi ko abin da ƙungiyar shi ta zauna ta tantance akan sunna. Fa hal yurja lahu an yakuna ala jadda? Yanzu kuna tsammanin wannan za ku ɗauka yana kan hanya kuma da gaske yake addini? Duk wanda ya jahilci wannan bai san yadda zai fassara Alkur'ani ba, bai san yadda zai ware hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, kuma ga sunna ta tabbata ƙarara, amma saboda shi ɗan ƙungiya ne ko ɗan mazhabi ne ko ɗan ɗariƙa kaza ne ko ɗan kaza, zai gabatar da maganan waɗannan tarkace da shirme akan Alkur'ani da sunna. Wannan za ku ce da gaske yake yin addini? Wanda yake wannan a da gaske yake yi ba. Kuma dole idan ya ga asalin manufar abin da yake gudanuwa a kanta ba za ta tabbata ba, ku jira irhabi zai biyo baya. Wanda bai san addini ba sam. Wa kadhalika man kana la yafhamu al-farqu bayna sarih al-qawli wa zahirihi. Duk mutumin da bai iya bambance sarihul qawl, maganan da ta fito ƙarara, wa zahiruhu, da maganan da yake zahirin. Akwai sarihul qawl, ga abin da aka ji ƙararar doron magana, sannan magana tana da abin da yake zahirin mai aka nufa da ita. Ba ka iya tantance wannan cikin zantuttuka ko ba za ka iya wannan harkar ba. Yanzu duk wanda za a ce ku je za a aikin Allah, za a gwagwarmaya, za a yi kaza, dukka bisa a haka suke, jahilai ne, ba san addini ba kaf ɗinsu. Da haka suke kafarta mutane, da haka suke kulla gaba, da haka suke raba kan jama'a, su lalata zumunci, su yi kaza, su yi kaza, duk sai sun yi ɓanna sun gama duka, su komo su tsaya suna haki, kuma ba san inda za a dasa daga nan ba. Aw bayyana alqawla, aw bayyana alqawl wa lazimuhu, ko ba san menene zance yake bayyanawa ƙarara da abin da yake lazimtawa ba. In ka zauna da irin waɗannan mutane, kana malami da ka goge ko kana magana za ce ka yi ƙarya, kana aiki za ce kaza ne, saboda ba san waɗannan ba. Hudda da irin waɗannan mutanen ko zai wahala a matsayin wanda ya goge. Shi yasa kana sauraron su ko za ka ji irin abubuwan da suke faɗa. So na farko, ba sa fahimtar bambanci da sarihul qaul wa zahirihi. Ba su fahimci na Allah ba, za su fahimci naka? Ba su fahimci menene abin da yake bayyin na dukkanin wasu jama'a da lazimin maganan ba. Kansu a kife yake. Wa mantuqihi, ba san abin da yake ƙarara na abin da aka faɗa, wa mafhumihi, da abin da ba mantuki ba ne, ba magana ne ƙarara da kunni ya ji ba, amma abin da aka fahimta ne daga maganar. Ba su iya tantance wannan. Wala yufarriqu baina takfir mutlaq, kuma ba sa ga bambance kafirci na gaba ɗaya, a ce duk wanda ya kaza wannan kafiri ne, wa takfirul muayyan, da kuma kafirtarwa na muayyani. In ka ce musu duk wanda ya kaza kafiri ne, ba sa fahimtar wannan da kuma wane kafiri ne. Idan aka yi takfirul mutlaq, to za su bi ayyanannun mutane suna kashewa. To ba sa fahimtar wannan. Duk za mu tattauna waɗannan abubuwan. Au bainal takfirul maqala wa takfirul qa'ili, ba sa fahimtar magana kaza kafirci ce, amma ba kowa ya faɗe ta zai zama kafiri ba. Kun gano wannan? In suka aka ce masa magana kaza kafirci ce, to da jahili da wanda ke cikin shubuha da wanda bai fahimta ba, in ya faɗa sai su kashe shi. Ba san meye ba. Jama'a, akwai bala'in da wani zai shiga, ya shigo wajen da ba zai iya ya tabbatar da abin da kai ka san gaskiyan shi ba, dole ya kauce. Kaga wanda bai fahimci wannan ba ko? Eh, to zai hukunta mutane da hukunci irin na khawarij, kuma irhab zai fito baya. Yanzu misali, mutum ne ya zagi shugaban kasa, sai aka zo gaban shugaban kasa aka kawo shi, lalle ya zagi.
Sai aka ce da gaske kaya zagi? Sai ce bai yi ba. Wanda bai fahimci wannan ba ya jahilci da rayuwa da tsarin magana da hukunci da komai yake ko sai da na cewa wannan makaryaci ne, ai an yi kaza. Ba makaryaci ba ne, ba makaryaci ba ne, ko bai yi ƙarya ba. A'a, ba ya faɗa mun ji ba, ya faɗa kun ji, amma ba ƙarya yi ba. Ƙurewan abin da zaka siffanta shi da shi, ka ce mashi me? Wannan matsoraci ne. Mun gano wannan, amma ba ƙarya ba ce. Me yasa ya faɗa? Tsoro ne. Yanzu Annabi Ibrahim da aka tambaye shi, wannan matanka ce ko yar uwarka? Matar shi ce. Sai ce me? Ƙarya yi? Me ya ji? Jama'a, ga kusan wannan ƙarya ce ga ta ƙarara, amma kuma wallahi ba ƙarya ba ne. So da yana faɗa abin da zai biyo baya a wurin Allah yawa da shi. Kawai misali, mutum ne anan ya je ya faɗi maganan ɓatanci a bayan idona, sai aka zo cikin kunan ko inda muke karatu da ɗalibai da yawa, sai aka ɗauko maganan, sai ce ka ce? Sai ce a'a. Sai aka yi hukunci a nan, ba aka ce wane ya yi ƙarya, tsoro ya sa shi. Ɗaya kenan. Na biyu, in yi ƙarfin halin cewa ya yi, to yanzu ya hau wasu miyagun azuzuwa guda biyu da ya wuce wancan. Na farko, bai da kunya, bai da mutunci, bai yana da tsaurin ido. Na uku kuma, bai san abin da zai faru da shi a cikin ɗalibai ba, don wani zai iya miƙewa ta baya mai gora. Sannan kuma zai fada cikin tsana na jama'a, zai fada cikin ƙauracewa na jama'a da sauransu. To sai ka a hafa dararaini, gare ya bayyana tsoron can da ya fada cikin wannan musibar. Dole sai ka fahimci wannan ba a cikin magana. In ba haka ba a rayuwa, in baka gane wannan ba, ba za ka iya ba. A addini, in ba gano wannan ba, za ka yi harkan addini ba. Yanzu ga wanda ya jahilci waɗannan abubuwan, wai ya ce zai harkan addini da harkan jama'a, ta ina zai fara? Ta ina? Shi ne ya ce ba san takfir maqal wa takfir qa'il ba. An gano wannan? Ba san wannan ba sam. Shi ne aka samu wani takadari la'ananne ya ce wai Annabi Musa ya betrayin Fir'auna, ya ci amanan Fir'auna. Kaji ba? Sau da ya auna abin da kwakwalwan shi ma wannan ɗan ta'adda ne ai. Sau da wannan magana za ta iya haifar da irhab, ta'addanci ce. An gano wannan da kyau ku? Kenan yanzu duk wanda ya taba kyautata maka sai ka gano gaskiya, yanzu babu dama ka zauna kan gaskiya. Kuma sanda Annabi Musa ya zo da gaskiyan da ya zo da ita wajen Fir'auna, a da hikima ya faɗi ko ba da hikima ya faɗi? Fa qula lahu qawlan layyinan. Kuma duk yayi, ba ma wanda ya kausasa magana irin Fir'auna. Amma saboda ya jahilci shari'a, ya jahilci maqasid shari'a, duk waɗannan abin ya jahilce su, kuma bai san matsayin annabta ba, kuma bai san matsayin kafirci ba. Inda ya san matsayin annabtan Annabi Musa da kafircin Fir'auna, da bai faɗi wancan maganan ba. Ba jahili ne fituk. To yanzu wannan maganan tashi kafirci ne. Shi kafiri ne? Shi ba kafiri ba ne. Yanzu kaga bambanci tsakanin makala da ƙa'il. Ita maganan kafirci ce, amma mai maganan ba kafiri ba ne. Me yasa? Saboda jahili ne. Da yanzu malami, limami wanda ya san shari'a zai faɗa, shi kuma ya zama kafiri. Amma jahili ne wancan futuk na sanar da sarki ya faɗa, kaga wannan shi ba wanda zai ce ya kafirta. Sai kawai ƙurewa hukunci a ce mai sakare. Allah ya sa mu dace. Ka kenan dole suka fahimci wannan ko ba su faɗa da kowa a garin su ba, ba su rigima da kowa wajen da'awa ba, ko ba su jawo kowa ba. In ka gane wannan ko za ka yi hudda da kowa. Sai ga wai mala yake hudda da su ne, don me ba zan yi ba? To ai sun ce ga sun ce ba san me suka faɗi ba ne. Kamar yaran da suka hawa bayan zaki ne, matan ce a kore sai ce a ba san ni ba ne. Kun gano wannan da kyau? A ba san ni ba. Inda sun san ni ba wanda zai iso nan. Amma da iyayensa suka zo, ai ba su ƙaro so ba, daga ne suka kwala musu kira ai. Sai zaki ya ce wa matan shi, to kin ga wanda suka san ni can, kin ga ko iya zuwa nan ba su yi ba. Kun gane? Yanzu idan uwa ta san ɗabi'an ɗa, Na wauta da rashin ilimi da baladanci, in yi mata laifi na wani abu, za ta auna ya ma san me yi. In da gane bai ma san me yi ba, kawai dariya za ta yi, ta ce Allah shi ka, ta ci gaba da harkokinta. Amma in ita ma balidiya ne, sai da rufe shi da duka, ya rasa wai me ma ya yi. Sai ya taso ya girma yana kallon uwar shi a matsayin muguwar shi, sai fara nisantanta bata sani ba. Tun yana ƙarami ne ya gina wannan abubuwan. Sai ga malami ya koya ma yara abu ba su gane bai, ta dukansu. Ga tun ba mu iya ba, ai ba mu sani ba, ai ba mu kaza ba. Shi kuma yana ganin ya ba su sani ba, wawa ne shi, ya kamata principal ya zo ya ta dukan shi. Mala ya ce fa hal ya juzu lahu an ya takallama fi amr al'amma? Irin wannan mutumin da bai san wannan ba, ya kamata ya wuce gaba yana magana akan al'amarin al'umma na baki ɗaya? Wa fi masailin nawazil al-haddama, al mudlima, ko ya zo yana magana cikin al'amarin da suka faru na duniya, wanda suka taso, wanda mai yawa ma ba wannan nasi a kansu, amma al'amara ne da suka zo suka zama ma duniya, suke mata ɗaurin kazan kuku, suke mata cuki-cuki. Kalla, irin wannan mashirmancin bai halatta ya magana akan jinin hailan matan shi ba, alantana al'amarin unguwa ko al'umma. Duk waɗannan matasan da suke karambanin karantarwa, class ɗinsu kenan dukansu kaf, surutun banza ne da gigiwa da ɗumin ƙirji yake kai su. Kawai sun iya haɗa baki, za su yi surutu, su yi hayaniya, su yi zagi, su yi ɓatanci, su yi rashin ɗa'a, su yi rashin kunya, su yi rashin mutunci. To jahili ɗan uwansu da yake zuciyan shi a gurɓata ke cike irin nasu, to sai je haɗa kai da su kawai ce ai daidai suke. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yasa duk mai hankali ya shiga taitayin shi kuma ya san me yake yi. Duk wannan suke haifar da irhaf. Za mu tattauna ƙarin bayani a karatu na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.